Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 25 da 31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin da dakarun RSF suka kai wa garin El Fasher. Gwamnatin Trump ta ce za ta rage yawan 'yan gudun hijira da ke samun mafaka a ƙasar domin ta baiwa farar fata 'yan ƙasar Afirka, wato 'yan ƙasar Afirka ta Kudu, damar shiga ƙasar. A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarin haske akan gargaɗin da gwamnan jihar ya yi akan illar da ke tattare da baiwa 'yan bindiga damar ci gaba da riƙe bindiga yayin da aka yi sulhu da su.
Magana da yake na cewa in aka yi sulhu sannan aka bar bindiga hannun su waɗannan 'yan bindiga, to sulhun ba shi da amfani, ba zai taɓa haifar da zaman lafiyar da ake buƙata ba.
Har ila yau a Najeriya, yayin da gwamnatin tarayya ke cewa ta ba da kuɗi fiye da naira biliyan 2 ga rassan ƙungiyoyin malaman jami'o'i ta ƙasa domin biyan alawus alawus ɗinsu, uwar ƙungiyar ta ASUU ta ce bata gani a ƙasa ba.
Kuma yadda dai kowa ya karanta a jarida, haka makaranta a jarida, kuma ba mu san wannan kuɗin ma na menene ba, so da muna bin su basu suka daki daban-daban, kowanne sun haura wannan kuɗin ninkin ba ninkin.
To za mu kuma je Mali, inda dakarun ƙasar ke fuskantar sabbin zarge-zargen cin zarafin bil'adama bayan kashe fararen hula akalla 30. Yanzu ga Zubair Ahmad da labaran duniya.
Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da ayyukan dakarun RSF a Sudan mai nasaba da cin zarafin bil'adama a birnin El Fasher. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya na hukumar samar da jinƙai, Tom Fletcher, ya shaida kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar cewa ya zama wajibi a gurfanar da waɗanda aka samu da hannu a kisan jama'a da ma aikata lalata a birnin na El Fasher.
Just an hour ago, I spoke to the senior representative of the Tasis Coalition, who informed me.
Ya ce sa'a ɗaya da ta gabata na yi magana da jami'in hukumar wanda ya shaida mai RSF sun soma bincike akan waɗanda ake zargi da cin zarafin jama'a, inda har ma an kama wasu, sun kuma yi alkawarin ci gaba da kare fararen hula. Mayaƙan RSF dai sun musanta zargin aikata kisan kare dangi akan ɗaruruwan fararen hula. Shugaba Trump ya ce gwamnatinsa za ta rage yawan 'yan gudun hijira da ke shiga Amurka zuwa 7,500, inda kuma za a fi ba fararen fata daga Afirka ta Kudu fifiko. Sabon matakin ya zabtara adadin 'yan gudun hijira fiye da 100,000, kuma ana ganin shine irinsa na farko a tarihin Amurka da zai soma aiki a shekara mai zuwa. Tun bayan da ya kama aiki a watan Janairu, shugaba Trump ya bayyana 'yan gudun hijirar da ke kwarara ƙasar a matsayin masu aikata laifi, kuma tun a lokacin yake goyon bayan cewa manoma fararen fata a Afirka ta Kudu na fuskantar wariya. Aƙalla mutum biyu ne suka rasa rayukansu a Tanzania yayin da wasu gwammai suka samu munanan raunuka a yayin gagarumar zanga-zangar adawa da zaɓen da aka gudanar a jiya Laraba. 'Yan sandan Kenya sun shaida BBC cewa mutanen sun rasa ransu sakamakon aron gama tsakanin jami'an tsaron da masu zanga-zangar waɗanda suka mamaye tituna, ko matakin nasu ya haddasa jerin gwanon motocin dakon kaya da ke kan iyakar ƙasar.
Hundreds of trucks that were destined to
Wakilin BBC ya ce ɗaruruwan motocin dakon kaya ne da ke kan hanyar shiga ko fita daga Tanzania suka makale, kuma galibin suna ɗauke da kayan da suna iya lalacewa a cikin lokaci kankani. To kuna sauran labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hamas ta miƙa ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross abin da ta ce garokin 'yan Isra'ila biyu ne da take riƙe da su a Gaza. An dai ɗauki garokin zuwa ƙasar Isra'ila domin yin gwaji a kansu. Miƙa garuwakin wani ɓangare ne na yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaba Trump ya jagoranta, wadda kuma ta gama da cikas a farkon makon nan bayan da hare-haren da Isra'ila ta kai suka kashe gwamman fararen Falasɗinawa a Gaza. Isra'ila na ci gaba da zargin Hamas da jan kafa wajen mika sauran garuwakin. Sai dai Hamas ta ce abu ne mai wahala iya gano garuwakin gaba ɗaya bayan lugudan wutar da Isra'ila ta ɗauki shekaru 2 tana yi a Gaza, ya sa baraguzai sun binne wasu. Wata kotu a ƙasar Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin cewa 'yan sandan kwantar da tarzoma a lokacin yaƙi da wariyar launin fata sun yi wa jagoran jam'iyyar ANC Albert Luthuli duka da ya kai ga rasa ransa. Hukuncin dai ya sauya bayanan da aka fitar a shekarar 1967 cewa wani jirgin ƙasan dakon kaya ne ya hau kansa, abin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da iyalansa suka musanta.
Alƙalin da yanke hukuncin ya ce Luthuli, ɗan Afirka na farko da ya lashe lambar Nobel ta zaman lafiya, ya mutu ne sakamakon tsagewar ƙoƙon kansa da kuma karyewar gadon baya a dalilin dukan da aka yi masa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Zubairu Ahmad wanda ya karanto mana labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a Sudan, inda jami'in kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Tom Fletcher, ya ce dole ne a ɗauki matakin hukunta waɗanda ke da alhakin kashe-kashe da cin zarafin mata a garin El Fashir da ke yammacin ƙasar. Da yake bayani a gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, Mr. Fletcher ɗin ya ce ya kamata a hukunta waɗanda ke ba da umarni da kuma samar da makamai. Ga fasarar rahoton Richard Kagoe.
A wani gargaɗi ga al'ummar duniya, Tom Fletcher ya bayyana Alfashir a matsayin wani wuri mafi muni da aka fi fuskantar bala'i ga bil'adama a duniya, kuma abubuwa na ci gaba da rincaɓewa. Ya yi kiran a ɗauki matakin gaggawa don kawo ƙarshen hare-haren da ake kai wa fararen hula da kuma ɗaukar mataki kan waɗanda ke da hannu a tashin hankalin. Rundunar karta kwana ta RSF ta ce an cafke wasu daga cikin mayakanta da ake zargin suna da hannu a kisan wulakancin da aka yi ta wa jama'a. Sai dai Mr. Fletcher ya jefa ayar tambaya kan jajircewar rundunar wajen kare fararen hula, bayan rahotannin kisan kusan mutane 500 a wani asibiti da ke birnin na El Fashir. Ya yi zargin cewa ana yi wa mata da 'yan mata fyaɗe da kisan gilla ba tare da wani hukunci ba. Ya ce an hana shigar da kayayyakin jin kai Alfashir tun watan Yuli, yayin da kuma ake ci gaba da tsananta hare-haren da ake kai wa fararen hula. Hotunan bidiyo da na tauraron ɗan Adam da kuma bayanan shaidu su suka ƙara ruruta zargin kisan kiyashin tun lokacin da RSF ta ƙwace iko da birnin daga sojojin Sudan. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yana cikin matuƙar damuwa game da mummunan halin jin ƙan da ake ciki a birnin, inda dubban mutane ke ta ƙoƙarin samun mafaka a sansanonin da tuni sun riga sun cika da jama'a masu neman tsira da rai.
A gaida Imam Sale da fasar rahoton Richard Kagoe. To rundunar 'yan sandan Najeriya ta samu nasara a yaƙin da take da fatauci da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba, sakamakon wani samame da ta kai a wani gidan kera makamai na sirri a jihar Akwa Ibom da ke yankin kudu maso kudancin Najeriya. Wannan aiki ya zo da ƙwace makamai masu yawa da kuma kama wani mutum da ake zargi a matsayin babban mai kera makaman. Ga rahoton wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman.
Samamin na baya ya zo bayan cikakken aikin tattara bayanan sirri ne wanda jami'an sandan suka yi amfani da shi wajen gano inda gidan yake. Rundunar ta bayyana cewa an kama babban wanda ake zargin a wurin. An yi imanin yana da fasaha da kayan aiki na musamman don kera nau'ukan makamai masu haɗari daban-daban. Daga cikin abubuwan da aka kwato akwai bindigogin hannu daban-daban, gajeru da masu tsawo, da aka riga aka kammala kera su a cikin gida, da kuma kayayyakin da ake amfani da su wajen kera su. Kwato makaman da aka kammala da waɗanda ba a kammala ba ya tabbatar da girman lamarin da kuma cewa haramtacciyar masana'antar kera makaman babbar barazana ce ga tsaron ƙasa. Dr. Kabir Adamu ƙwararre ne kan harkokin tsaro a Najeriya.
Jihohin da yawanci ake samu jihohi ne waɗanda zance suna da tarihin matsaloli na tsaro, misali jihar Plateau, jihar Nasarawa, jihar Ondo, jihar Edo, sai kuma kaga baya-bayan nan jihar Akwa Ibom. A taƙaice dai akwai irin wayannan makera a kusan ko'ina a Najeriya, a dai wurare inda ake da samun wayannan matsaloli na tsaro, kuma suna da kasuwanninsu inda suke sayar da wayannan makamai. Wani abu wanda kusan ya fito a zahiri shine duk da suna wannan makaman, yadda makaman ake sarrafa sake amfani da su dangane da dacewarsu da kuma ƙarfinsu da fasaha da sauransu duk yana da rauni.
Rahotanni sun tabbatar da cewa ana sayar da irin waɗannan makaman ta bayan fage, inda kuma suke fadawa hannun manyan miyagu masu aikata laifuka da suka hada da 'yan fashi da makami da masu ta'addanci a cikin al'umma da masu garkuwa da mutane waɗanda ke amfani da su don karɓar kuɗin fansa. To ko me Dr. Kabir Adamu zai ce a nan?
Dangane da alaƙa tsakanin ƙirƙirar makaman nan da ake a gida da matsalar tsaro da ake da shi, gaskiya alaƙa ne na kud da kud. Yawancin 'yan bindigan nan da wanda suke laifuka Sukan samu makamai ne ko ta wayannan hanyar ko kuma ta sauran hanyoyi. Kusan da hanyoyi huɗu ne muka gano a binciken da muka yi. To amma shi wannan ɗin gaskiya yana da tasiri sosai. Tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence, yana da rawa da zai taka sosai a ƙoƙarin fahimtar wannan matsalar da kuma gane shi. Wato wani abu mai muhimmanci shine rawar da jami'an tsaron su kan suke wurin taimaka ma irin wayannan wurare inda ake kera irin wayannan makaman. Su ba yawanci sai da bara gurbi cikin jami'an tsaron nan su ne suke taimaka ma wasu haka su. To a taƙaice dai tattara bayanai wurin gano shi ina ne makeran nan suke, wayanda ke taimaka musu wurin sarrafa abubuwan da suka kera, shi ma yana da muhimmanci shi.
Wannan nasara a Akwa Ibom ta zo a daidai lokacin da hukumomin duniya suka bayyana cewa Najeriya ta daɗe tana fama da yawaitar makamai a hannun mutane. Yayin da wasu makaman ake shigo da su ƙasar, akwai wani adadi mai yawa da ake kerawa a cikin gida a asirce. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarin haske akan gargaɗin da gwamnan jihar Lawal Dauda Dare ya yi akan tattaunawar sulhu da ke ba 'yan bindiga damar ci gaba da riƙe makamai. Gwamnan, wanda ya bayyana haka a wani taro da aka yi a birnin Abuja, ya ce yin hakan tamkar wato zagon ƙasa ne ga tsarin tsaron kowace jiha. Suleiman Bala Idris shine mai magana da yan gwamnan jihar Zamfara, kuma ya min wato ƙarin bayani ta waya.
Magana da yake na cewa in aka yi sulhu sannan aka bar bindiga hannun su waɗannan 'yan bindiga, to sulhun ba shi da amfani, ba zai taɓa haifar da zaman lafiyar da ake buƙata ba. Magana ce da take a bayyane, babu yadda za a yi sulhu da mutane da bindiga a hannunsu sannan a kira wannan abun.
E to amma baka ganin watakila idan aka ce aka yi sulhu da su suka ƙara samun ƙwarin gwiwa, wannan zai sa su miƙa makamansu?
To ai ba yadda za ai maganar da ake cewa shine yanzu mutum ne ya zo yana kashe mutane, sai aka yi sulhu da shi, sai bai aje bindigan ba, sai bai aje bindigan ba, ya ci gaba da kashe mutane da bindigan. Sannan da aka zo sulhun, ƙa'idojin sulhun su 'yan bindigan su suke saka ƙa'idojin sulhun. To kin ga kenan yana nufin babu sulhu, babu sulhu, maganar sulhu kenan. Dan in aka yi sulhu aka bar su da bindigan su, duk ƙa'ida guda ɗaya ko kuma in wani ya musu abin da bai dace ba cikin mutanen yankin da aka ce an yi sulhu da su, za su iya komawa su ci gaba da kashe mutane da waɗannan makaman. Da gwamna ke cewa shine sulhu na gaske ba a yin shi a lokacin da kai gwamnati take cikin rauni. Gwamnati kaɗai tana iya sulhu ne a lokacin da take da ƙarfi. Amma ba zai yi kawai gwamnati ta yi sulhu da 'yan bindiga alhali 'yan bindiga na da ƙarfi, su kuma gwamnati ba ta da ƙarfi ba.
To amma idan aka dubi cewa a wasu jihohi da ke maƙwabtaka da ita jihar Zamfara, za a ga hukumomin waɗannan jihohi suna sulhu da waɗannan 'yan bindiga. Wasu na ganin cewa ya kamata ita ma jihar Zamfara ta yi koyi da su.
Eh, ai yanzu misali jiha ɗaya zaki ba da misali ce jiha kaza ta yi sulhu da 'yan bindiga kuma ana ganin amfanin wannan sulhun. Babu. Baka sulhu da 'yan bindiga alhali suna da ƙarfi. Iyaka abin shine dole ne a kai su ƙasa su zo su ce sun yarda su sulhu, kuma ba za su saka wani ba za su gindaya sharaɗi ko ƙa'ida ba. Amma bayan da za a yi kai sulhu da ɗan bindiga yana da ƙarfi, yana riƙe da bindiga, kuma ma ya sa ma gwamnati sharuɗa da ƙa'idoji, a kira wannan abin sulhu, ba sulhu ba ne.
To yanzu me mafita, me mafita?
Ko jiya a wani taron nan da aka yi, gwamna ya faɗi wata magana. Ya faɗa masu mahalarta taron cewa ya faɗi, ya sake faɗi, kuma ya lalata ajiyan, ya ce a cikin sati 2 zai iya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron in dai za a ba shi ikon soja da ɗan sanda.
To amma akwai sojoji, akwai jami'an 'yan sanda, amma har yanzu ya kasa shawo kan.
Ba shi ke ba su umarni. Ko in yanzu gwamna ya kira shugabannin sojoji ko 'yan sanda ya ce musu yanzu haka muna da labarin 'yan bindiga sun fito a waje kaza, ba za su je wannan wajen ba har sai an ba su umarni daga Abuja. In sojoji ne sai daga headquarter an ba su, in 'yan sanda ne su ma sai daga headquarter an ce musu to ku motsa ku je. Abin da gwamnati ke cewa shine in har tun da akwai yanzu wannan zamanin akwai kimiyya, akwai fasaha, akwai komai, mutanen nan an san inda suke, ana ganin motsinsu, ana ganin komai nasu. Idan har za a yi aiki da information, bayanan sirri da ake da su don a ci ƙarfin mutanen nan cikin sati 2 ma yayi yawa.
Suleiman Bala Idris mai magana da yawon gwamnan jihar Zamfara. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Wato ƙarfe 8 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Tunan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je Kano, inda hukumomin lafiya a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya sun tabbatar da murƙushe wasu burbushin ƙwayoyin cutuka dangin cutar polio. A cewar ma'aikatar lafiya, an samu burbushin cutuka ne a bara har fiye da 20, amma kawo yanzu uku ne suka rage sakamakon gagarumin aikin rigakafi a sassan jihar. Daga Kanan ga rahoton Zaharaddin Lawal.
Duk da kasancewar an kawar da cutar shan inna a sassan duniya, amma bayanan da ke fitowa a baya-bayan nan a wurare kamar Kano ga alama har yanzu da sauran aiki. Saboda jifa-jifa akan samu ɓullar wani nau'ikan wasu ƙwayoyin cuta dangin cutar shan inna. Dr. Abubakar Labaran Yusuf shine kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano, kuma ya yi ƙarin haske.
Mun samu burbushin cutar polio a bana guda uku kacal a watan ɗaya na wannan shekara.
12, kuma kasancewar an ɗaure ta ne a shekarar 2020 zuwa yanzu ta doshi shekara 6, ana sa ran nan da shekara 6 za ta fito daga gidan sarƙar. Su ma dai waɗanda aka yafewa amma taban laifin zai ci gaba da zama a jikinsu su 15 ne. Yanzu dai an miƙa jerin waɗannan sunaye waɗanda suka ci wannan moriya ta shugaba Tinubu a ƙarshe ga hukumar gyaran hali ta ƙasar domin aiwatar da hukuncin da shugaban ya zartar. Muhammad Annur Muhammad, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To dubban mutane sun tsere daga birnin El Fashir da ke arewacin yankin Darfur na ƙasar Sudan bayan ya fada hannun mayaƙan RSF. Suna dai zaune ne a sansanin da ke wato da suke cunkushe da jama'a ba tare da ruwan sha mai tsafta da abinci ko kulawar lafiya ba a garin Tawila mai nisan kilomita 37 daga El Fashir. Tashin hankalin baya-bayan ya janyo taɓarɓarewar aikin jin kai a yankin, inda likitoci suka bayyana lamarin ya ƙara yin muni. Ga fasarar rahoton Richard Kagoe daga birnin Nairobi.
A iya cewa karɓe iko da birnin Alfashar da 'yan tawayen RSF suka yi daga hannun sojin Sudan babban nasara ce a gare su. Tun dai a watan Afrilun shekarar 2023 ne ɓangarorin biyu ke yaƙi da juna bayan haɗakar da ke tsakanin sojin Sudan da RSF ta wargaje. A yanzu 'yan tawayen ne ke iko da kaso mafi girma na yankin Darfur, yayin da sojoji ke iko da tsakiyar babban birnin ƙasar Khartoum da kuma gabashin ƙasar da aka yi masa ƙawanya. Farar hula sun makale a cikin mawuyacin hali. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce 'yan tawayen RSF, wanda haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke marawa baya, ta aikata kisan ƙare dangi akan ƙabilun da ba na Larabawa ba, waɗanda suke zargi da taimakon sojin gwamnatin Sudan. Waɗanda suka tserewa tashin hankalin sun bayyana bakar ukuba ce ta sanya su tserewa daga Alfashar, kuma akan hanya da suna gudun hijira mayaƙan RSF sun yi ta ɗaukar su hotuna da bidiyo, suna yi musu ba'a da dariya, wani lokaci ma har da duka, sun kuma sace dukkan abin da suke ɗauke da shi. Ƙungiyar likitocin Sudan ta bayyana cewa an kashe jami'anta da dama a ɗan tsakanin nan a asibitocin da suka rage a yankin. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce an kashe sama da farar hula 460 a wani hari guda da aka kai, sai dai kuma RSF ɗin ta musanta kai hare-hare kan farar hula. Amma tsohon babban jami'in hukumar jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Jan Egeland ya shaida BBC cewa cikin watannin da aka kwashe ana yi wa Alfashar ɗin ƙawanya, yunwa da rashin lafiya sun yi ajalin farar hula baya ga waɗanda 'yan tawayen suka kashe. Egeland ya ce wannan na ɗaya daga cikin manyan bala'o'in yaƙi mafi muni da ya gani. Abin tashin hankalin shine yadda ƙasashen duniya suka ɗauke ido da ƙin damuwa da halin da ake ciki a kan Sudan. Rashin samun shigar kamfanonin dillancin labarai da manyan kafafen yaɗa labaran duniya birnin na Alfashar ya janyo sai yanzu ne bayanai ke fitowa kan mummunan halin da farar hula suka samu kansu a ciki a ƙawanyar watanni 18 da RSF suka yi musu.
Haka da Badriyya Tijjani Kalarawi da fasarar rahoton Richard Kagoe daga birnin Nairobi. Da hukumomi a Gambia sun sha alwashin gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh bisa laifukan da ya aikata a tsawon mulkinsa na shekaru 22 idan ya koma ƙasar a watan gobe. A wani faifan sauti na WhatsApp da aka watsa wa wato magoya bayansa a ranar Asabar, Yahya Jammeh ya sha alwashin komawa ƙasar a watan goben. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Wata sanarwa da gwamnatin Gambia ta fitar ta bayyana cewa Kwamitin Sulhu da Tsage Gaskiya ya samu tsohon shugaban ƙasar Jammeh da manyan laifukan take haƙƙin ɗan adam da suka hada da kisan kai da azabtarwa da tilasta ɓacewar mutane da cin zarafin mata. Don haka idan Mr. Jammeh ya yi gigin taka ƙafarsa a cikin ƙasar, za a ɗauki ƙwararan matakai na shari'a a kansa daidai da dokokin ƙasar ta Gambia. Hukumomin Gambiyan sun kuma musanta wanzuwar duk wata yarjejeniya da ta nuna an yi masa afuwa. Sun fayyace cewa yarjejeniya ɗaya tilo da ake da ita, ita ce wata shelar haɗin gwiwa da ƙungiyar Tarayyar Afirka da ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar, amma ba su rattaba hannu a kai ba a shekara ta 2017, wadda ta tanadi tabbatar da miƙa mulki cikin lumana, amma ba ta kare tsohon shugaban ba daga fuskantar tuhuma. A cikin saƙon nasa na sauti dai, da ya tura wa magoya bayansa ta WhatsApp ranar Asabar, tsohon shugaban mai shekaru 60 ya bayyana rayuwar gudun hijira a matsayin lokaci mafi wahala da ya taɓa fuskanta a rayuwarsa, don haka dole ne ya dawo gida.
It was agreed that I can leave and come back after 6 months without preconditions.
Matsayar da aka cimma ita ce zan iya barin Gambia in dawo bayan watanni 6 ba tare da wasu sharuɗa ba, kuma akwai sharuɗa da dama da aka amince da su. Amma bayan da na bar ƙasar, duk kun san abin da ya faru. Watanni 6 sun koma kusan shekaru 9 har da ɗoriya. Don haka, yau ina sanar da ku cewa zan dawo Gambia a wannan wata na Nuwamba 2025.
Yahaya Jammeh da ya kwashe shekaru sama da 20 yana mulkin Gambia irin na kama karya, har sai da ya tafi gudun hijira a Equatorial Guinea bayan ya sha kayi a zaɓen 2016 a hannun shugaba Adama Barrow mai ci yanzu. Mulkin nasa ya kasance cike da zarge-zargen kisan kai da azabtarwa da fyaɗe da tilasta ɓacewar mutane. Gwamnatin Gambia ta kafa kwamitin binciko gaskiya da sasantawa da kuma biyan diya a shekara ta 2018, inda waɗanda abin ya shafa da tsoffin jami'an gwamnatinsa suka ba da shaidar cin zarafin mutane da aka yi a lokacin mulkinsa. Har ila yau Jammeh yana da hannu kai tsaye a kisan Deyda Hydara, wata 'yar jarida, a 2004, da kuma kisan sama da baƙin haure 'yan Afirka ta Yamma su 50 ta hanyar kisan gilla da wasu jami'an tsaronsa da aka fi sani da Junglers suka yi, waɗanda aka ɗaure wasunsu a Jamus da Amurka. Har yanzu dai Jammeh yana da gagarumin goyon baya a Gambia, kuma ya yi imanin wata rana zai koma ƙasar.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da wannan rahoto. To hukumomi a Tanzania sun sanya dokar hana fita a birnin Dar es Salaam bayan hargitsin da aka samu a lokacin zaɓen shugaban ƙasa a yau. Mutane da dama ne suka jikkata a rangamar da masu zanga-zanga suka yi da 'yan sanda, kuma an katse intanet a ƙasar. Ga fasar rahoton Akisa Wahera daga birnin Nairobi.
Sufeton 'yan sandan Tanzania, Camillus Wambura, ya ce an sanya dokar hana fitar sai yadda hali ya yi, ya kuma shaida mazauna birnin su zauna a gida. Jami'an tsaro ne kaɗai aka amince a gansu a waje domin tabbatar da doka da oda. Wannan mataki na zuwa ne bayan tashin hankalin da ya ɓarke a ranar da ake gudanar da zaɓen da kuma zanga-zanga a wasu birane, musamman ma dai Dar es Salaam, inda masu zanga-zangar suka fantsama tituna da ƙona motocin mutane da na 'yan sanda da kuma lalata gine-ginen gwamnati. Suna dai zanga-zangar ne a fusace kan yadda ake gudanar da zaɓe da matsalar tattalin arziki da rashin aikin yi. Kwamishinan 'yan sandan birnin Dar es Salaam, Alfred Chalamila, ya yi gargaɗin gwamnati za ta ɗauki da tsauran mataki kan masu tada zaune tsaye. Hukumar da ke sa ido kan intanet ta duniya kuwa, NetBlocks, ta wallafa sako a shafinta na X inda ta ce an katse intanet a dukkan ƙasar ta Tanzania. Rahotanni sun bayyana cewa masu kaɗa ƙuri'a kuwa ba su fito sosai ba a birnin Dar es Salaam saboda dalilai na tsaro, duk da cewa jami'an tsaro sun ba su ƙwarin gwiwar fitowa kaɗa ƙuri'ar cikin aminci. Sama da 'yan Tanzania miliyan 37 ne dai suka yi rijista da hukumar zaɓen ƙasar domin zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu. Hukumar zaɓen ƙasar kuma ta tantance jam'iyyu 16 a zaɓen na bana wanda za su fafata da shugaba Samia Suluhu Hassan, jam'iyyun da a baya ba su da wasu magoya baya na a zo a gani. Hukumar zaɓen kuma ta ki tantance ɗan takara ɗaya tilo da ake ganin zai goga kafaɗa da kafaɗa da Suluhu, wanda ya fito daga jam'iyyar ACT Wazalendo, Luhaga Mpina. Yanzu dai ana zuba ido a ga yadda sakamakon zaɓen zai kasance, ko da yake kusan kowa na hasashen shugaba Samia Suluhu Hassan ita ce za ta yi nasara.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da fasar rahoton Akisa Wandera.
To za mu sake komawa ƙasar Sudan, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta umarci wasu manyan jami'ai biyu na hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da su fice daga ƙasar cikin sa'o'i 72. Ga fasarar rahoton Richard Kagowe.
Babu dai wani dalili da aka bayar na yin wannan kora, ko da yake ma'aikatar ta ce matakin ba zai shafi ayyukan shirin a Sudan ba. Hukumar da manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna rashin amincewa da matakin, inda suka ce suna tattaunawa da hukumomin Sudan ɗin don magance matsalar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa matakin zai iya kawo cikas ga samar da agajin ceton rai ga miliyoyin mutane da ke fuskantar matsananciyar yunwa. Gwamnatin sojin Sudan a baya ta zargi ƙungiyoyin agaji.